Na ga ta kaina, babi na 69. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koko da ƙosai take sha a lokacin da muka shiga ɗakin ni da Nasir. Tana ganin mu ta saki murmushi. Muka zauna a kan tabarma, ita kuma tana daga kan katifa. Sai da ta ƙarasa kokon ta ijiye kofin, muka haɗu muka hau gaishe ta. Cikin fara'a ta hau amsawa, tana saka mana albarka kamar yadda ta saba. Wannan albarka da take sa mana da gamawa da duniya lafiya da take mana addu'arsa ba ƙaramin faranta mana rai yake ba. Sai da ta gama saka mana albarkan, cikin murmushi ta kalli Nasir tana, "Babana, yaushe zaka koma wajen aikin naka ne? Ka san zaman haka ba zai yiwu ba." Murmushi Nasir yayi cikin jin daɗin kulawarta. Ina ma baiwar Allah nan ce mahaifiyarsa. "Mama, abin da yasa ba zan koma ba, na san idan na koma ma korata za a yi, don na kusa shekara kin ga ban je ba, ba tare da na kuma gaya musu dalili ba. Hakan ne yasa nake neman aikin a nan, ko Allah zai saka na dace na samu. Idan ma ban samu ba, zan rinƙa aikin ginin da nake yi a baya." "Kar ka damu, ka koma, insha Allahu ba abin da zai faru. Kana tare da addu'ata, ɗaukaka ma za ka samu." "Zan koma insha Allahu mama. Na gode. Mama na, ke kuma wane sana'a za ki yi? Kin san zaman haka ba daɗi." "Na sani mama, kuɗi nake nema, wuyanta na samu kuɗin, ba zan rasa sana'ar da zan yi ba. Allah ya dafa muku, ya muku albarka, ya yi wa yaranku albarka. Yanda kuka taimaka min, Allah ya taimake ku." Cikin farin ciki muka hau amsawa da amin. Sosai addu'ar da take mana ke mana bala'in daɗi a zuciya. Washe gari kuwa Nasir ya nemo kuɗi ya haɗa kayansa da zummar washe gari zai tafi. Muna zaune gaba ɗaya mu da yamma muna hira da yaranmu. A can gefe kuwa Inna Amina na zaune. Walid na daga gefen abbansa yana masa magiyar ya tafi da shi Abujan gobe. Hannayen Walid ya riƙo cikin so da ƙauna. Sosai yake jin ƙaunar Walid a ransa sabida hankali da tarbiyya da Na'ima ta bashi. Ga tausayi kamar me a Islamiyya ko boko shi yake zuwa na ɗaya. 'Yan unguwar kuwa duk sun san shi saboda sharan masallaci, haka suke saka masa albarka. "Idan ka bi ni Walid, ya za ka yi da makaranta? Ka yi haƙuri, idan ka gama firamare sai na nema maka sakandare a can, sai mu yi zaman mu ko?" Gyaɗa masa kai yayi. Ya kalli Nadiya da ke ta fama da book a hannu tana karatu. Mita kawai take akan bata iya zane ba. Nasir na mata dariya, a hankali ya rinƙa tambayar su game da karatunsu. Hankalina na wajen Zahira da ke gefe ta yi shiru ta ƙurawa waje ɗaya ido. Sosai tausayin 'yata ke ɗawainiya da ni. Dan ba don wannan lalurar ba ma, da yanzu ƙila ta samu ma admission ko ta yi aure. Allah ya san su Umma su cutar da ni, sai dai Allah ya saka mana. 'Yata duk ta zama shiru-shiru, dan dai Inna Amina na ɗan kwantar min da hankali akan kar na damu, za ta dawo daidai. Wuyanta ta gama shan magungunanta sosai na matsu ta dawo daidai. Na nemi kuɗi na biya mata WAEC ita ma, dan ba ma son ƙannenta su mata nisa. Sallamar Tijjani da matarsa da 'yarsu ne ya sa muka ɗago. Nasir cikin farin ciki ya je ya tari Tijjani. Tijjani da na ga ya bi ya fice cikin hayyacinsa. Ya rame sosai, ba shi kaɗai ba har matarsa. Nadiya miƙewa ta yi da sauri ta shige ɗaki bayan ta gallawa Murja harara. Ni kuwa na haɗa rai sosai don ban manta abin da ta yi wa yarana ba. Har gobe da taban dukan da ta yi wa Zahira a jikinta. Nadiya lokaci-lokaci tana fama da ciwon ciki mai tsanani saboda sabulun da ta rinƙa bata a wake. Gaskiya bana jin zan yafe mata zaluntar da ta yi wa yarana. Ban amsa gaisuwar da ta min ba, tana raurau da ido. Ba illa Tijjani kawai da na gaisar. Su Minal duk gaishe ta suka yi. Zahira ita ma ta gaishe su cikin sanyin murya. Kuka Murjan ta fashe da shi tana nufar wajen Zahira. Ta kamo hannayenta tana, "Bayan duk abin da na miki, har ina da mutunci a idonki da zaki gaishe ni? Bayan duk zaluntar ki da na yi, bayan horar yunwa da na miki Zahira, har ki iya gaishe ni? Dan Allah dan Annabi ku yafe min ke da Nadiya. Wallahi haƙƙin ku ke ɗawainiya da ni. Yara na biyar da na haifa na shaƙu da su, mutuwa suka yi saboda zaluntar da na muku. Na biye wa son zuciyata. Ina ganin ku ba yarana ba ne. Dan Allah Zahira ki yafe min. Maman Zahira ki yafe min. Abban Zahira kai ma ka yafe min. Wallahi sharrin shaiɗan ne.
Kuka take sosai cikin shashsheƙa, tana bamu labarin yadda yaranta suka koma ga Allah. Take kuma na ji zuciyata ta yi laushi, tausayinta ya rufe ni. Zahira 'yata 'yar albarka, take ta ce mata ta yafe. Tijjani godiya suka hau mata, ni ma na ce na yafe. Don alhamdulillah, tun a gidan duniya Allah ke hisabi. Murja a gidan duniya Allah ya hukunta ta. Duk yanda muka yi da Nadiya ta fito, ƙin fitowa ta yi. Murja kuwa ta bi ta har ɗakin. Ta kuwa shige ban ɗaki ta rufo ƙofar, tana wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Kin cutar da mu ba tare da mun miki komai ba. Kin bani sabulu a cikin wake, kin mana horar yunwa. Har yau ina fama da ciwon ciki saboda sabulun da kika bani na ci. Wallahi ba zan yafe ba. Ta ƙarashe tana kuka. A haka suka mana sallama suka tafi ba tare da Nadiya ta fito balle ta ce ta yafe ba. Sai Nasir ne ya kwantar musu da hankali akan kar su damu, za ta yafe a hankali. A waje Nasir da Tijjani suka keɓe suka ba wa juna labarin halin da duk suka tsinci kansu a ciki. Sosai Tijjani ya tsorata da Hajara har Safiya. Ya ce wa Nasir ya zama dole ya ƙara taka tsantsan, don shi yanzu Kaduna za su koma, zai nemi aiki a can ko za su dace. Sai da suka tafi Nasir ya dawo ya yi ta yi wa Nadiya faɗan abin da ta yi. Sai Inna Amina ce ta saka baki bayan ta yi wa Nadiya nasiha kafin ta iya cewa ta yafe. Washe gari da sassafe Nasir ya tafi, cikin ikon Allah kuwa ba su kore shi ba, suka karɓe shi. Bayan tafiyarsa da wata 2 na fara lura da canji a wajen 'yata Zahira. Na farko ba ta son ta yi sallah, sannan abu kaɗan sai ta hau yi wa ƙannenta masifa, tana neman dukansu. Idan kuwa na yi magana sai ta daka min tsawa. Ba iya Zahira ba, har Walid na fara lura da canji a halayensa. Ina yi wa Zahira uzurin ƙila aljanun da suka shiga jikinta suka fita ke haddasa mata saurin fushi da ƙunci da take yi kwana biyu. Hakan ne yasa na ci gaba da lallaɓa ta. Yau da safe bayan yarana sun gama shirin makaranta, sai na ga Walid a madadin ya saka uniform ɗinsa bayan ya gama cin abincinsa, sai na ga ya koma ɗaki ya kwanta. Nadiya da Minal ba su iya jiran su Humaira ba suka tafi, don ba makarantar su ɗaya ba. Humaira da Rahima da Walid ke makaranta ɗaya. Yanzu haka Walid da Rahima ne kawai a matakin firamare. Ɗakin na shiga cikin mamaki, uniform ɗin da bai saka ba. Ya shige ɗaki ya kwanta. Ga su Humaira sun shirya, alamar shi suke jira. Kai Walid, ya baka saka uniform ɗinka ba? Ka zo ka kwanta. Ba zan je makaranta ba yau. Dalili, baka da lafiya ne? Na ce cikin mamaki. Yanda ya min magana yana wani fusgewa. Lafiya lau, ban yi niyyar zuwa ba ne kawai. Kana da hankali kuwa? Makarantar dama sai an yi niyya ake zuwa. Yau me ya shiga kanka ne? Ka tashi maza ka saka uniform ɗinka kafin ranka ya ɓace. Na ƙarashe cikin ɓacin rai. Ina mamakin abin da ya canza Walid ya dawo haka. Yaro ne mai ladabi da biyayya. Hasali ma yana riga yayyensa shiryawa idan za su tafi makaranta. Duk ranar da kuwa ya min laifi raina ya ɓace, haka zai ta bani haƙuri yana ba zai sake ba, har sai ya ga na saki fuskata yake ƙyale ni. Ga mamaki na, Walid ɗin ke min magana kamar da sa'arsa yake magana. A madadin ya tashi ya bi umarnina, ya haɗa da bani haƙuri ma kamar yadda ya saba, sai ƙara gyara kwanciyarsa yayi. Inda na ji raina yayi bala'in ɓaci. Ba ni da saurin duka, amma abin da ya min ya sa na isa wajensa tare da janyo wayar hita na tsula masa. Ya miƙe da sauri rai a ɓace, ya riƙe wayar yana wani huci kamar zai kawo min duka. Ni fa ba zan je makaranta ba gaskiya, kar a takura min. Kamar ya buga min guduma, haka na ji rawar da jikina ke yi ya sa ya sakar min wayar ya yi waje, ba tare da na iya taɓuka komai ba. Umma, mu fa Walid na ɓata mana lokaci, yau ba zai je ba ne mu tafi? Mun ga ya fita ba tare da ya saka uniform ba. Da ƙyar na iya magana ina ku je kawai, ina ga yau ba shi da lafiya. Da sauri suka fita, ni kuwa na koma na zauna ina mamakin canzawar da ɗana ya yi. Tunda na haife shi bai taɓa min haka ba. Na kasa yarda ma a hayyacinsa yake. Ko dai shi ma aljanun ne suka shiga jikinsa ban sani ba. Miƙewa na yi rai ba daɗi, na nufi wajen Inna Amina da ban samu shiga ba tun safe. Don dama sai na gama sallamar yara sun tafi makaranta nake shiga wajenta da abincin karyawarta. Su Nadiya na iya ƙoƙarinsu wajen kulawa da ita. Don ko ban ɗaki za ta shiga, su suke taimaka mata ta shiga.
Ta yi uzurinta tunda ƙafar tana ciwo. Har wanka ma wani zubin su suke mata, sai dai idan basa nan na yi mata. Ban ma yi sallama ba saboda tashin hankalin da nake ciki. Tana zaune ta kishingiɗa da bango, tana jan carbi da har a bacci ma bakinta motsi yake. Tana salati da istighfari. A gabanta na zauna na sunkuyar da kai. Ina jin ta ida salatin da take, na ɗago na hau gaishe ta. Bata amsa ba, damuwa bayyane a fuskarta. Tace, "Mama na, lafiya kuwa? Ya na ganki haka? Mai ke damunki?" Ina jin ta a raina saboda yanda take damuwa da damuwata. Ko yaya nake cikin damuwa tana ganewa. Sai da na share hawayen da ya zubo min nace, "Mama, Walid a 'yan kwanakin nan na ga ya canza min kamar ba Walid mai sanyin hali da ladabi da biyayya ba. Mama, ke ma shaida ce a ɗan zaman da kika yi, na san zaki fuskanci halinsa, yaro ne mai gudun fushina. Mama, wai yau ni yaron nan yake yi wa rashin kunya har yana kar in takura masa, ba zai je makaranta ba. Iya wannan bai isa ba, sai da ya galla min harara. Mama, kamar ba Walid ɗina ba, ya canza gaba ɗaya." Na ƙarashe ina fashewa da kuka. Mama cikin damuwa ta hau kwantar min da hankali. Tana, "Kar ki damu mama na, ƙila ya fara haɗuwa da mugayen abokai ne, ko kuma wani abu ke damunsa. Ban mu sani ba, ki share hawayenki ki bar damuwa. Idan ya shigo zan masa magana. Ai bai taɓa miki haka ba. Ki bari mu bincike shi a hankali, mu ji me ke damunsa. Mama, ko shi ma aljanun ne suka shige shi? Wallahi ba haka Walid yake ba. Zahira ma mama, kin ga tunda suka bar jikinta bata koma yanda take ba. Ita ma yanzu wani irin hali ta koya. Kina ce min mu bi ta a hankali. Mama, ina tsoron wani abu aka yi wa yarana. Ba abin da Umma da Safiya ba za su iya aikata min ba. Bare idan sun ga alamar an yi nasarar cire aljanun daga jikin Zahira. Kar ki damu mamana. Ita Zahira dama sai a hankali za ta dawo daidai. In dai na samu tana shan ruwan addu'o'in da nake baki da turaren wuta, za ta dawo daidai. Sai dai babana nake so ki bari mu binciki abin da ke damunsa. Wallahi duk abin da kika ga ya samu bawa rubutacce ne daga Allah. Wa'inda kike tunanin ba su isa su miki komai ba, sai idan Allah ya hukunta. Dama hakan sai ya faru. Tunda mumini dole ya yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Alhamdulillah, daga labarinki Allah na ƙaunar ki mamana. Tunda duk kika iya tsallake duk wani sharrin da ake nufe ki da shi. Allah da ya jarabce ki yana ta kare ki. Ba hanyar da ba su bi ba don su ga bayan ki. Amma da ikon Allah ga ki nan a raye, ba abin da ya same ki. Insha Allahu yaranki ma Allah zai kare su. Burina kawai ki dogara da Allah, ki yi ta yi wa yaranki addu'a gaba ɗaya. Da nasihar Inna Amina na ji sassauci a zuciyata. Na fito na kai mana abin karyawa muka karya a tare, duk da zuciyata cike take fal da damuwa. Ko ina Walid ɗin yayi yanzu? Zahira dama tun safe bata tashi daga bacci ba. Ina mamakin sababbin halayyan da nake gani a tare da ita. Ban san na saka damuwa a raina haka ba. Hakan ne yasa muna gama karyawa da Inna Amina na ɗauko Ƙur'ani na don ta ƙara min. Sosai nake ƙara amfani da damar da na samu wajen ƙara neman ilimi. Kuma alhamdulillah ina fahimta. Karatun da muka yi tare ya sanyaya min zuciya sosai. Wajen 11 na fito daga ɗakinta. Ita kuma ta ce min za ta ɗan kwanta ta yi bacci. Tunda bata fiye baccin ba, takan raya daren ita ma. Ina fitowa na ci karo da Zahira ta fito da kofin kunu da alala. Ko kallo na bata yi ba ta fara ƙoƙarin wuce ni. Haka kawai na kasa yarda wai Zahira ta ce ta dawo haka. Ko da a lokacin da aljanun suka fice a jikinta, magana ne kawai na ga bata yi. Ta zama shiru-shiru, amma tana nan da sanyin halinta da ladabi da biyayya. Na kasa gane mai yasa kwanakin nan ta ƙara bijiro da sababbin halayya da na kasa ganewa. Zahira, baki iya gaisuwa ba ne? Wai me yake damun ki ne? Ciki ciki ta gaishe ni, ta shige ɗaki. Ba kuma tsayawa ta yi ta gaishe ni ba. Sam ban yarda abin da suka shige ta suka fita ke saka ta haka ba. Dan da suka fita ma ta dawo min yanda take, magana ne kawai bai dame ta ba. Kaina da na ji ya fara min ciwo yasa ban tsaya takura kaina da tunani ba. Na hau aikace-aikacen gida da kafin ta ƙara canzawa tana taya ni. Hankali na sam baya jikina, yana wajen Walid da ya fice bai dawo ba. Dan baya yawo daga gida sai makaranta. Abokinsa guda ne, Dan ya Dikko Abubakar iya sani na ma da shi, sai dai Abubakar ɗin ya zo wajensa, bai fiye zuwa ba. Har tsokanar sa su Nadiya ke yi akan ko ɗan bal ɗin nan da aka san maza na yi shi baya yi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.